Alkhairi. Yau na hakimi za mu yi kenan.
Yawwa.
To alhamdulillah. Mai saurare na tare da kai.
Kin san hakimi a Katsina yana da bambanci da hakimi a Kano.
Na'am. Na'am. Ta yaya?
Akwai wanda na sani a Katsina, watakila har da Zaria, amma dai na Katsina mun yi magana da su, su dan wairan Katsina mun yi magana da shi.
Masha Allah.
Su wannan mai ruwa mun yi magana da su akan cewar title, su ba su da title holder. Ba title holder ba hakimi ba ne.
Ban gane ba.
Ma'ana hakimi a gurinsu mai gari, wanda yake da gari shine hakimi.
To.
Mu kuma a Kano ba haka ba ne.
Mai gari ai ƙasa yake da hakimi mu anan.
A'a, ba mai gari ba.
To.
Daga ci kenan, ba wannan nake faɗi ba.
To.
Wanda yake da gunduma, district.
Na'am.
Ai ba district head ake cewa hakimi ba?
Da turanci ba?
Yawwa.
Na'am.
Yana kula da wata gunduma ko ƙaramar hukuma. To idan ba ya da wannan sai sarauta kawai, to su a gurinsu ba hakimi ba ne.
To.
Allah ya sa kin gane abin da nake.
A muna dai tafa na fahimta, masu saurare.
Mu yanzu a Kano,
Na'am.
da wanda yake da gari da wanda baya da gari duk hakimai ne.
Tunda ya gada an naɗa mai.
Tunda an naɗa masa.
Na'am.
Ai za a iya samun sarautar a ƙasa, amma babu garin a ƙasa.
A nan Kano.
A Kano.
Na'am.
Lokacin da aka naɗa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu dan Maje, ai kin ga akwai sarauta a ƙasa, amma akwai gari?
Babu.
Babu. Shi ma yana can yana wani aikin.
Na'am. Lokacin yana gwamnan babban banki ko?
Yana gwamnan babban bankin
Najeriya, ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara masa lafiya.
To kuma za ki gani misali a Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim, Allah ya ji kansa.
Amin.
Ai ya turaki ya gama yana da gari ne, ya dan ya gama yana da gari ne?
Duk bayi da su.
Ba ya da gari.
Amma sarautar na nan.
Masarautar na nan.
Su Talban Kano, Allah ya ji rai. Ko shi yana da gari?
Shi ma baya da gari. Saboda ai mu a Kano aikin hakimi ba sai a karamar hukumar ba.
Gaskiya ne. Gari ba Kano ba dajin Allah.
Ba sai a nan ba.
Gari ba Kano ba dajin Allah.
Eh. To saboda haka yawancin masarautun haka suke yi, ba a title holder ba a ɗauke shi hakimi ba.
Gaskiya ne. Yanzu bayanin ya fito sosai a kwakwalwata da mai saurare.
Ba a ɗauke shi hakimi ba. Yawwa.
Na'am.
Kuma akwai wanda ya wakilin tarihin Bauchi ya yi min tambaya cewar da na kawo jerin hakimai, na ce ban san ɗan masanin Kano na nawa ba ne, domin ba a daɗe da yin ta ba.
Na'am. Kwarai da gaske kayi wannan bayanin.
Eh.
Ka ce baka san ma a ina ake sa shi.
Sai ke cewa me nake nufi? Ina nufin Maitama Sule ba hakimi ba ne? To kin ga duk waɗannan wasu abubuwa ne da suke a Kano ne za ka gane su.
Wajibi.
To wannan ansar shi a wakilin tarihin Bauchi, zan bata sai mun shiga yadda ake naɗa hakimin, sannan zan fitar masa da amsar yadda aka samu dalilin da ya sa ɗan masani bai shiga cikin sahun hakimai ba,
Na'am. To. Amsar. Dan masani. Rukunin. Na'am.
da kuma yadda ake promotion a Kano, dagaci ya zama hakimi, ko sarautar yaran sarki ta koma hakimci da ana yi.
Na'am.
Ya danganta da wanda yake riƙe da ita.
Gaskiya ne.
So da haka ko na manta kafin na fita ki tuna min, zan ba shi ansar wannan magana.
Insha Allah zan tuna maka.
To mu a Kano, shi hakimi nau'i uku ne suke yin hakimci a Kano. A 2009 sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya faɗa ranar naɗa, lokacin naɗa.
Shekarar 2009.
Eh, lokacin da za a naɗa Malam Ibrahim Shekarau.
Sardaunan Kano.
Sardaunan Kano.
Na'am.
Ya faɗa. Ya ce a Kano muna da sarautu kala uku.
Na'am.
Ya ce na farko akwai wadda aka ware ta ta 'ya'yan sarki ce, ta 'yan Fulani ce. Ba zan iya tuno kalmar ta da ta ba.
Amma akwai audio, in aka je research and documentation mun tanaje shi, an tanaje shi. Saboda lokacin Malam Ibrahim Ado Kura ne ke DG, kuma komai an abin nan. Ni kaina ni na rubuta littafi ma a kan Sardaunan Kanan, sarautar da wane ne da wane ne da wane ne. Na kira shi Re-emergence of Fountainhead, Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. To wannan shine category na farko, shine abu na farko, jinsi na farko da suke abin nan.
Suke hakimci.
'Ya'yan sarki. Sannan na biyunsu su ne 'ya'yan shugabannin jihadi. Shine Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya ba da misali da Makama, ya ce kamar Makama. Ban sani ba ko Makaman ne a kusa da shi, bai dai ce Madaki ba, makin san da Makama ne da Madaki da Sarkin Bai da
Sarkin Dawaki mai tuta.
Mai tuta.
Kingmakers.
To, na uku kuma shine mutanen da suka yi fice wajen kamar bautawa ƙasa ko wajen ko wanda ake ganin za su taimakawa mutunci da daraja ta sarauta. To su ma ne musu sarauta. Ga waɗannan ai ba gari kake nema ka ba su ba.
Wajibi.
Kamar a Katsina ne misali da aka naɗa Sardaunan Katsina a wannan Kumasi. Yanzu ida aka yi ko. To kin ga duk waɗannan misali ai karansu ya kai tsaiko da ko da sunansu wani abin za a yi shi ko za a ƙi yinsa. Jin sunansu kurum.
Gaskiya ne.
To mu a Kano waɗannan su ne jinsi uku, kuma kowanne da yanda yake. Waɗancan 'ya'yan sarki su ne masu kunne biyu, da wanda ake wa da karramawa da shugabannin jihadi su ne masu kunne ɗaiɗai. Yanayin rawanin su kenan fa nake gaya miki.
Na'am.
Amma shi sarki kuwa jinsi ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Jinin Dabo ne. Inda ka biyo jinin Dabo, ko da tsatsanka ba su taɓa sarauta ba, kuma namiji ne kai mai hankali musulmi,
In Allah ya baka sai ya baka.
Sai a baka.
To amma za ka ɗan yi wa mai saurare ƙarin bayani akan shugabannin jihadi, su wane ne?
Su ne a yi muka yi magana su jiya.
Makon gaba da ya gabata.
Eh, makon da ya huce. Wannan yana wakiltar Jobawa, wannan yana wakiltar Ba'awa, wannan yana wakiltar Dambazawa. Duk wannan za mu koma tarihin jihadi ne, kuma wannan akwai wanda suke yin sa daban can. A je a nemi malaman tarihi su ba da tarihi.
Shi yasa ka ba da misali ka ce sarki mai martaba marigayi Sarki Ado ya ba da misali da Makama. Tunda yana cikin su.
Yana cikin su.
Na'am. Masha Allah.
Amma makon da ya wuce ai maganar da muka yi kenan.
Ai saboda mai saurare ya haɗa abin.
Yawwa.
Ya tashi masa daidai kai tashi mai bakon abu. Shi yasa na sake tambayar dan a sake danganta abin.
Gaskiya ne.
Na.
Su ƙabilun da suka yi jihadin dai akwai Yolawa a ciki, su ne Madaki ke wakiltar su.
Wajibi.
Akwai Jobawa, su ne Makama ke wakilta. Akwai Dambazawa, su ne Sarkin Bai ke wakilta. Akwai Sulluɓawan Tuta, su ne Sarkin Dawaki mai tuta yake wakilta. To akwai kuma Sulluɓawan, su ne suke mulki.
Gaskiya.
Sulluɓawan da
Irin gidan Dabo.
To duk to wannan shine a taƙaice. To ya ake naɗa hakimi a Kano? Mun ji dai suwa ake yi wa hakimi. Shi kafin a naɗa mutum hakimi dama sai an zauna a majalisa, an tattauna, an ga dacewa ko rashin dacewar abu. Ana zawarcin hakimcin, ana yi kawo gaisuwa.
In kana nema.
Yi dama. Ita sarauta ai bazawara ce.
To. Zawarcin ta ake.
Sai da gaisuwa.
Da toshi in dai ba zawarci sai da toshi.
Sai da toshi, yawwa, sai da toshi.
A biya kuɗin kitso da na ƙunshi.
Yawwa.
A sai fan keke da hoda.
Mai da tsohuwa yarinya.
Mai da tsohuwa. Gaskiya ne wannan.
Idan aka sanar, idan aka yanke hukunci a majalisa, to shikenan aka fidda ranar naɗi. To wannan administrative abin da yake tsakani, takarda za a rubuta a mutum, a communication ne, Allahu ya alamu, ban san yaya
Abin yake ba.
Ban sani ba, kuma yanzu ne magana ta zo min aka, kuma ban sani ba.
A hankali a bibiya.
Amma na san akwai wanda misali an ba mu labari, don ni ban gani ba, da Madaki ya mutu, Sarkin Bichi na yanzu yana Tafida.
Alhaji Nasiru Ado Bayero.
Yana Turaki.
Na'am.
Shi kuma Madaki na yanzu yana Ɗan Maje.
Masha Allah.
Da ya je yi musu gaisuwa, an ce da ya je sai ya saki rigarsa, babbar rigarsa, sai ya gaishe shi. Yana gaishe shi aka san zancen da ya zo masa da shi.
Sake rigar ita ce Na'am, ita ce shaida.
wannan alama. Girman da ya bashi. Eh.
Na'am.
Wannan girman da ya bashi ya nuna masa sarautarsa gaba take da tasa.
Allahu akbar.
Ba wai doguwar tafiya aka yi ba. 2014 nake miki zance.
2014 baya.
Da 14 da 12.
Da 12. 2012 kenan. Masha Allah.
Haka nake zato.
Ba a daɗewa sosai.
Ba a daɗewa. So da haka wannan ta nuna ya ɗauko saƙon sarki ne.
Ya zo ya isar.
Ya isar. Saboda hakimin da yake gaba ya gaida hakimin da yake bayansa.
Allahu akbar. Ya yadda da yana gaban.
Eh?
Ya yadda da yana gaban.
Ya yadda. To wannan motsin da aka yi shi yasa ya nuna cewar tabbas akwai wani abu. Ma'ana akwai wani dalili wanda kuma wanda ya san matsayin da wani abin da shi wannan ya gada da shi Ɗan Maja na lokacin ya gada, ya san to kuma sarautar ta faɗo. Misali ai shi ya gaji Madaki.
Wajibi.
Yawwa, yana kuma Ɗan Maji. To an zo, Turaki ya zo ya gaishe shi. To wannan gaisuwar da ya yi masa, aikin ga ya nuna cewar shi yanzu Ɗan Maje ne gaba da shi kenan, ya koma Madakin kenan.
Allahu akbar.
Saboda in kika lura tsakanin Turaki da Ɗan Maji, ai akwai Sarkin Shanu, akwai Tafida, akwai Ɗan Galadima. A yanzu kenan, lokacin ma da aka yi ba a yi Ɗan Galadima ba, ta shigo Kano ba. Akwai Ɗan Baran, akwai Ɗan Isa, akwai Ɗan Lawan, akwai Magajin Gari, sannan Ɗan Maji. Hula shida zuwa bakwai ce To wannan kenan.
a tsakaninsu.
Na biyu kuma, sarkin yana iya kiran, misali idan da wanda ya neman ma sarautar, sai a ce masa, wani ma za a ce kai aka ba wa sarautar ai, saboda dan kai aka yi masa, sai ka je ka shaida masa. To takarda ma ina ga tana tafiya, ban taba gani ba, ban kuma taba bincikawa ba gaskiya. To amma ana gobe za a yi naɗi da safe ko da yamma kai, ana gobe za a yi naɗa hakimi, abin da ake fara yi shine za a tura mar doki, sarki zai aika mar da doki. Washe gari kuma sai a zo a birnin, sai a zo a yi. To wannan dokin fa baya mutuwa.
Kaman yaya?
Dokin naɗa sarauta baya mutuwa.
Kafin ko da kwanansa ya ƙare?
Eh, ko da ya ƙare.
To ya ta yaya?
In wani dokin aka siya ma dai shine na sarki. Dokin sarki ne.
Sai dai a canja mai suna.
Ranar da ya mutu za a mayar da dokin ai.
Ka ji wata baiwar kuma ta daban. Dokin sarki baya mutuwa. Eh.
Kamar alkyabba ce. Alkyabbar sarki misali in ya baka alkyabba, to in dai ta sarauta ce, ran da ka mutu ai sai an mayar da ita. Amma me tabbas ɗin wacce aka bayar ce?
Shi ne.
To shi sa kin ga ba ta bata kenan ko ba ta mutuwa.
Ba ta bata ba.
To daga nan da safe in sarki ya zauna, ya zo fada ya zauna, yawanci an fi yin naɗin sarauta ranar Juma'a.
To.
Amma ana iya yi kowace rana.
Kowace rana.
To yaran sarki yadda suka rako shi nan aka zo aka yi sayi, in an gama za su yi wannan, za su yi gaisuwa. Sai su ɗau umarnin a je a yi naɗi. Shi Salama shine zai karɓi wannan umarnin. So da haka za su taho wurin da ake Kowa zai roro ya taho gurin da ake naɗin sarauta a sauran zauna lafiya. A nan za a zauna. Mutanen da za su rage su ne babban zagi, figinai da dogarai. Suna gyara kimtsa. Wani zubin ma ana gaisuwa, ana ci gaba da gaisuwa.
Na'am.
Mutane su zo su yi gaisuwa su fita, amma dai babu hakimai a gurin.
Na'am.
Babu yaran sarki. Duk ana can ana abin nan. Amma mun faɗa da hakimai suna sauran zauna lafiya wajen da za a yi naɗi.
Na'am.
Yaran sarkin ma Shamaki Ɗan Rimi Salama duk suna can. Dama shi Salama shi ne mai naɗi, shi ne kama kai ya naɗi. So da haka wanda ake bari a tare da sarki kamar yadda muka faɗa, su ne babban zagi, figinai da dogarai, su ne kaɗai suke zama tare da sarki a ci gaba da abin nan. Har gaisuwa, gaishe-gaishe za a yi kamar yadda na faɗa.
Na'am.
To daga nan Salama zai je ya taho da wanda za a naɗa.
Na'am.
In ya ɗauko shi sai a taho gurin da za a yi naɗi.
Na'am.
Zo a zauna. Za su je a taho da shi, a zo a zauna, a zaunar da shi ya kalli gabas.
To, gabas ake kallo?
Gabas ake kallo.
Allahu akbar. Komai da addini.
In ya miƙe ƙafarsa.
To.
Ya shuri gabas kenan ko?
Allah sarki.
To wannan ne ban san inda aka samu wannan ba.
Ya kalli gabas ɗin dai.
To a nan sai Salama ya karɓi umarnin sarki daga wajen senior councilor.
Na'am.
Akan me za a naɗa shi wannan mutum.
Na'am.
Tunda a council aka yi decision.
Tabbas.
Babu kuma sallama a council. Yawwa. So da haka senior councilor shi zai gaya masa.
Allahu akbar.
Shi kuma kafin ya fara naɗin, zai sanarwa da masartan fada, na makaɗa da mabusa, sunan sarautar da za a naɗa, duk ya sanar da su. So da haka yana fara kan za a cire hula. In an zaunar da mutum, za a ɗauko riga.
Wace iri?
Babbar riga.
Mai asaken nan?
Yawwa.
Mai adon nan da zare kala-kala.
Ko ba kala-kalan ba.
Ko kala ɗaya ne?
Kowane iri.
Mai martaba ne ke ba da ita?
Eh, sarki ne ke ba da ita.
Masha Allah. Lallai babbar riga ce.
Da Riga da hula da rawani da alkyabba.
Girma kan girma. Duk shi zai bayar?
Duka shi zai bayar.
Allahu akbar.
Dama jiya na gaya miki ai an kai doki.
Eh, an kai. Wanda baya mutuwa ba. Haka kace. Na ci dariya.
Za a mayar da shi.
Yana barin duniya sai a kawo wani. Yana nan dama jira yake. Allah sarki.
To, idan aka sa mai riga, sai a sa masa hula, hulan naɗi. Irin 'yar tofan nan haka. In aka sa masa ko dara.
Jar dara ko?
Doguwa ba. Idan aka sa masa hula, to Salama yana fara kewaya shi, kewaye kan da rawani, to sarkin busa sai ya fara busa abin nan. Shi yasa tun da muka fara program ɗin na ce daga naɗi, naɗi da ake yi haka a nan abin ya samu. Shi yasa muka yi dogon bayani akan rawani da yaduddukan da ake yi da menene da menene.
Tabbas.
Yawwa.
Da abin da ya shafi dai naɗin.
Yawwa. To daga nan ne za a fara abin nan, sanarwa. Su kuma sai su fara kirarin wannan sarautar. Suna faɗa kamar misali, Turaki ana Bugau alƙalin yaƙin fada. Wane ne, wane ne, wane ne, wane ne.
Ana ta kirari.
Masu busa suna yi, masu abin nan suna yi. To idan aka gama sa masa kayan nan, aka gama naɗa shi, naɗa masa kayan kai, abin nan, rawanin. To sai a tashe shi, sai ya tashi tsaye, sai a sa ma alkyabba.
Allahu akbar. Ya ƙara kyau.
Ya zama hakimi.
Ya zama hakimi. Sarauta ta zauna. Na'am.
To daga nan su sun gama nasu aikin.
Su Shamaki.
Su Salama ba.
Su Salama. Ɗan Rimi ma yana gurin? Na'am. Su ukun dai duka.
Duk suna nan. Ana gaya miki can babban zagi ne kawai da figinai da dogarai. To, idan aka sa mar alkyabba, kenan sun gama nasu.
Na'am.
Dama kin san shi kansa shigowa da shi din, na gaya miki masartar da suke shigowa, da wanda zai koma, da wane ne, da wane ne.
Tabbas, duk kai bayani.
Lokaci ba zai bari Wannan da wannan, ɗauko wannan da
ka sake maimaita ba. Suna da yawa.
Shi kuma wanda aka naɗa a lokacin, dama duk hakiman suna zaune a kewaye. To sai ya bi su ɗaya bayan ɗaya su yi musabaha, zai musabaha da su hannu da hannu ɗaya bayan ɗaya a seniority ɗinsu. A nan gurin fa da ake naɗin nake gaya miki, su hakiman da suke gurin.
Dama ai haka ka ce.
Zai zaga su gaisa da su.
Ɗaya bayan ɗaya sai ya bi su duk an gaisa.
Su so da haka kilishi sai ya gayyaci sauran manyan yaran sarkin da ake gurin su koma inda sarki yake. In suka je za su yi gaisuwa, gama naɗi kenan. Idan suka yi gaisuwa, to kilishi zai sake kwantawa Eh.
a gurin. To me zai nema?
Umarnin ya kirawo hakimai a zo za a zauna fadanci.
Nan take.
Eh. Ai ba zai je ce musu ku taho sarki bai bashi izini ba.
Wajibi.
Da in an yi sayi suka yi gaisuwar ba yana sake yi ba, je ya kirawo kwando ya shiga gaba yana gaya musu.
Haka ne da kai bayani.
To ai yanzu ma ai shi hakimi baya zuwa fada gaban sarki kai tsaye.
Sai an mai iso.
Sai an ba shi izini.
Wajibi.
Ba ma iso ba, sai an ba shi izini. To izinin shine wanda yake ɗauko izinin shine kilishi. So da haka kilishi in ya sake gaisuwan nan, to shi kenan sai ya komo ya kira hakimai. Tun daga tawowarsa kwando zai fara gaya musu cewar wane dan wane kilishi na zuwa, amalan gabas ya zauna.
Har da sabon da aka naɗa a wannan ranar?
A'a, ba ta
Shi ba zai zo ba?
Hannun akwai wanda zai kawo shi.
Ok, to wayanda dai suke akan gadon mulki tuntuni.
Kamar da yadda muka yi bayani da. To shi kuma lokacin da hakimai suka gama gaisuwarsu, kilishi ya kawo su suka gama gaisuwa, to shamakin Kano zai ɗauko sabon hakimin da aka naɗa. Shi ne magana da kike yi. Ya kashi gaban sarki don ya yi jawabi.
Allah sarki.
Sarki zai yi jawabi akan abubuwa da yawa, wani zubin yadda sarauta take da girma a gurinsa, irin ko dalilin da ya sa ya bashi, ko abubuwansa da aka gani na abin nan na wato na nagarta da sauransu. Duk abin da sarki ya ga ya dace ya faɗa zai faɗa. Babu wani taƙayidi
a kai.
To shi kenan, idan sarki ya gama jawabi, ya faɗi duk abin da za a gaya wa sabon hakimin nan zai gaya masa, to zai kuma umarci hakimai da su raka wannan hakimin. To wannan shine ƙarshen naɗi.
Allahu akbar.
So da haka in ya tashi daga nan mutane za su ci gaba da gaisuwa
a gaban mai martaba sarki.
Gaisuwa, eh. Misali a ce ran juma'a ce, ba su ƙare ba, sai su ci gaba da yi. To hakimai in ya tafi gida, to za su bi shi. Kin ga na ɗaya an naɗa shi a gabansu, na biyu sun gaisa da su, in bai gane ya fara gane su, su sun gai su sun shaida kuma sun gane shi. Sannan na biyu sun bi sun ga gidansa inda yake, kuma sun daɗa gane juna, an gaisawa ta abin nan.
inda yake da zama,
Shi yasa za ki ga wannan hakimin ba zai ce bai san wannan ba, sai dai in sanda aka yi baya nan. To kuma ko baya nan ai zai zo ya masa wannan murna.
Sai ya gani. To amma tambayar da za mu kan ɗora nake so ai saboda amfanin masu saurare, irin jawaban da mai martaba sarki na Kano yake wa sabon hakimi da aka naɗa, ba za a ɗan bincina mana mu ji me ake ce mai ba?
Su ne nake ce miki ba su da ƙaidi. Amma na gaya miki ana yaba, wato shi duk wanda naɗin hakimi ba irin na dagaci ba ne, ba kawo sarkin ake ba, dama ai ya san shi ne ko ya san nagartarsa. Dagaci shine yake da ɗan nisa da sarki, su ne ake da cikakkiyar maganar da ake musu. Amma misali na hakimi aka naɗa ka, da an taɓa naɗa ka, aka zo aka sake aka yi ma promotion, to me za a ce ma na faɗa? Ai dai ka san tsarin. Sai dai a daɗa baka ƙwarin gwiwa da sauransu.
Wajen shugabanci.
Wajen shugabanci. Ko kuma an naɗa ka ba gari za a baka ba dama. Misali. Kin gani? Saboda haka wannan variation ɗin shi yasa babu
wani abu sabo.
Guda tartibi guda ɗaya da za a ce lallai shi za a yi, amma na dagaci ai akwai.
To, sai mun zo kansa tukun.
Eh, ai mun zo ma.
Au, to shi za mu hau?
Eh.
To, masha Allah, muna tare da kai.
Mun gama da hakimai. Kamar yadda na ce miki, ki tuna min zancen sarautar Ɗan Masani.
Ƙwarai da gaske. To ai shi ya kamata kai kafin mu tafi dagacin ko?
Eh, to ai shi ne nake tuna miki.
A
A nan gurin za ki tuna min, saboda daga nan in mun fita mun fita.
To shikenan.
Idan kin tuna, ana sa wa hakimi riga, ana sa mar hula, ana naɗa mar rawani, ana sa mar alkyabba.
Na'am. Na'am.
Eh, to ba a sa alkyabba ba.
A ina?
To abin da nake faɗi shine a naɗin Maitama Sule.
Na'am, Ɗan Masanin Kano.
Ɗan Masanin Kano.
Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kansa.
Na'am.
Hakimi aka niyyar naɗa shi, kuma hakimi aka bashi.
To.
Amma a naɗin an yi naƙasu.
Na me?
A shi ne na lissafo miki. Riga, hula, rawani, alkyabba, su ake sa mutum ko?
rawani,
To a ciki akwai ɗaya da ba a yi masa ba.
To menene ba a mai ba?
Shi ne nake gaya miki.
Oh.
Gashi hakimin za a bashi, amma sai aka togace wani abu.
Aka takaita, bai zama hakimin ba.
To kuma tun daga wannan lokacin, in banda wata kalanda da aka yi Emirate Council da aka sa hotonsa, ba a taɓa sa shi ba. Ba za ki ce ga daga wane sai shi ba, ko daga shi sai wane ba. Amma sarauta aro ta aka yi daga Katsina, kuma babbar sarauta ce Ɗan Masani. To amma ɗansa yanzu da aka yi masa, ita hakimi ce proper.
An ba shi alkyabbar.
Komai da komai an yi.
An cika komai.
Eh, wato in kika kula, ina son na yi bayanin, amma kuma ba na son mu shiga tarihin me ya faru, me ya kawo haka, da waye da waye da waye.
Na. Duk ba shi ake nema ba.
Ba shi ba ne. So ne kawai mu tsaya a iya cewar a kayan sarauta da aka bashi Ba a cika shi ɗaya ba.
ba a cika shi ɗaya ba. Kuma za a ga hotonsa ana gani yana sawa.
So da haka shi ya sa sai ya zama kamar abin da ake kira sub hakimi, ƙaramin hakimi.
To.
Concept ɗin da babu shi.
Na'am, gaskiya ne.
Yawwa. To shi na gaya miki ana wannan. Kamar yadda na ce miki, ana yin ɗaukan mutum daga dagaci ya koma hakimi. Ga su a hakimanmu nan a ƙasar Kano ɗin nan, kewayen Kano State, akwai wanda daga dagaci suka fara. Ina jin, ban sani ba, kamar Isyaku Umar Tofa ma daga dagaci ya fara. Ɗan Adalan Kano kenan, kafin ya koma Bichi a yi masa, a ƙara masa girma. A Kacallan Kano, Malam Magaji Galadima, shi ma ai yayi Galadiman Mai Tsida. To akwai kuma wacce daga sarautar bayan sarki aka fara. Za su fara. Saboda darajar mai abin sai ta zama abin nan. Misali, Garkuwan Shamaki ta zama abin da ta zama. So wannan duk shi ne. To shi a naɗin sub hakimi da nake faɗa miki, ai akwai, ba iya wannan aka tsaya ba, ai an naɗa Garsan Fernandes.
Me kenan?
Wani mutum ne aka yi masa garsan a Kano.
Ita ma sarauta ce?
Aka naɗa shi, amma baya cikin jerin hakima.
Yana nan kuma har yanzu?
Ya mutu.
An kuma daina?
Kansa dama kansa aka fara yi.
Kuma ta ƙare a kansa.
To ai bai daɗe da mutuwar ba, bai shekaru da yawa ba.
Ba a naɗa wani ba.
Ba a kuma naɗa wani ba. Ba a kuma sa shi a jerin hakimai ba.
Ko ita ba. Kuma shi ba dagaci ba ne.
Shi ne na ɗauko miki wacce maganar Ɗan Masana nake ƙarasa miki.
Na gane. Na gane wai don
Cewar akwai wanda ake yin hakiman ne, amma an ɗan masa wani Togaciya.
gibi.
Yawa, ko da ba gibi ba, wata togaciya.
Bai ƙarasa kamar sauran hakimai 'yan uwansa ba.
Yawa. Idan za a yi magana generally, za a sa shi a jerin hakimai. Amma za ki ga misali ba su da ba sa cikin tsarin gaisuwa da ga gurinsu da aka nuna musu da suke da shi a gaban sarki da sauransu.
Da ɗan bambanci. Amma yanzu ka ce an cike ta, ai ta zama fully tunda ɗansa ya gada.
Eh, ba wai gadin ne wani abu ba.
Hakimi aka naɗa shi, cikakken hakimi. Shi kuma Allah ji rai Alhaji Yusuf Maitama Sule, ai su a lokacin abin da aka bashi ma daraja ce, saboda duk abin da aka haɗa ka da sarki ai daraja ce.
Ajibu. A ya cancanta saboda baiwar da Allah ya mai. Allah ya gafarta musu.
Amin, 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 amin.